Kuma irin wannan ƙazafofin kaga shine aka biyo da'awa, musamman dai ta gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar jiya mun yi batu akan abin da yake faruwa, musamman da na ce mun samu ziyarar Sheikh Abdul Jabbar na a gidan kurkuku, kuma muka ce mun ji magana daga bakinsa, kuma ba wani gefe da ba a zuwa a bata a wajensa. Da gaske nake ce har da ƙaryar da aka je aka yi wa Malam Zakzaki, kuma waɗanda suka je da sunan su Shi'a ne. Dan lokacin ya ban batun Malam Bashir, ina jin ƙila Sabon Titi ne, sun nemi za su je, ya ce a'a, a dakata da zuwan nan, domin wasu suna fakiya da wannan dama domin su cutar da mu. Kuma su ma kansu mutanen gidan kurkukun haka suka faɗa cewa mun an ɗan sake tsare-tsare na ziyarar nan saboda an lura akwai wasu masu wata manufa da suke zuwa, kuma haka ne. Amma babban abin zaluncin ne wannan, wasu gungu da suka je da sunan wai su almajiran Malam Zakzaki ne, har da wani da muka ba da cigiya a samu mana sunansa a cikin 'yan harka, ko kuma ɓoye sunan ya Allahu alam. Shi dai Sheikh Abdul Jabbar ya ce shi mutum ya ce sunansa Aminu Waziri, shi na kusa da Malam Zakzaki ne dadadab, kullum suna tare, wai sunansa Aminu Waziri, wanda suka je a gungun da suka je da zumman sun je masa ziyara gidan kurkuku. To wai bayan sun gama ziyaran ne sun fito sun tafi, ko da kwana ɗaya ne ko da kwana biyu ne, shi Aminu Wazirin sai ya koma yana kuka, ya ce shi ba za a ci amanan Malam Abdul Jabbar da shi ba. Kaji kaji ga abin da Malam Zakzaki ya shirya, baya so ka fito saboda kana kwashe mutane, ana kwashe masa almajiransa, mai wani tudu wani gangare, da ma sa hannunsa ne aka kama ka. A ka kula kwanansa 4 da fitowa aka kama ka. To wanda ya fito ne da Allah kullalle zai sa abu. To amma aka je aka gaya masa kuma ya yarda, ko ba ku lura ba, ya yarda. Haka kuma da wasu manya-manyan almajiransa. To wayannan mutanen sun daɗe suna baƙin ciki, kyakkyawa alaƙa da take tsakanin ƴan almajiran Malam Zakzaki da almajiran Malam Sarki, kuma duk rijiya ɗaya ce muke sha, iyalan gidan Annabi ake. Kuma lokacin da Buhari la'anatullahi alaihi ya tsara Said yake ta wannan rashin lafiyar, ai Malam Abdul Jabbar duk ƙasar da shine ba shawara, in mai girma shugaban ƙasa zai karɓi shawara, muna iya ba shawara yadda zai samu sauƙi. Wannan kuma shawara ba komai bace, shine ya saki Malam Zakzaki in yana so ya samu lafiya. Wannan da kunne na naji kuma na gani a bidiyo, Sheikh Abdul Jabbar yake faɗin haka. Kuma ku duba fitowar Malam Zakzaki da gidan kurkuku, ai akwai jawabin da ya kan yana kawo masalai yanda malamai mutane suka lalace, ai ta ƙazafi tsakanin juna juna, ce yanzu kamar abin da aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar, aka yi masa mughalada, aka canza masa magana, shine yake kare Annabi, sai kuma aka ce wa shine mai bata kima ta Annabi Muhammad, kuma an san ƙarya ne, ita ma gwamnatin ta tsire ta san ƙarya ne. To amma yau wannan ma'alan shine ake zuwa aka ce mafi yanzu wanda ya fi ba shi matsala, ya fi ba shari'arsa matsala, shine Malam Zakzaki. Kun ga wannan kullum ko? To kuma yana sanar da wasu daga cikin ɗalibansa, yana kuma haka daga cikin manyan ɗalibansa nan ma aka je aka gaya masa duk wasu cewa ba fa tare da shi suke ba, suna kaza suna kaza, kuma ya yarda. Ko ba ku lura ba? To kaga wannan irin wannan abin da ake masa, abin da yake faruwa ne mu kuma a harkance ko su lokacin da sai suna tsare, su kuma manyan almajiransa ake zuwa a ce da wani da wani kaza, da wani da wani kaza, da wani da wani kaza, kuma abin yake tasiri. Ko ba ku lura ba? To kun ga shine nake cewa su da muka fito daga gidan kurkuku wanda muka yi, nake cewa ku yi haƙuri, dan na ga sun samu damuwa, dan direban da yake jan mu ma haka wace hanya yake, na ce Allah ga hada dakta, ka yi haƙuri, mu nan da ke ganin mu hannu ya iya ne, kafa ta saba. Ko ba ka lura ba? Na ce ka gani nan? Ya ce eh, an taɓa zuwa wai an ce mini an aiko wani ɗan aiki, amma shi ɗan aikon da ya bai zo ba. An ce Malam Zakzaki ya aiko ɗan aiki, ya ce kan na ƙara sa sunansa a waƙa. Na farko ma ni ba ɗan harka ba ne, kuma ana raɗe raɗin ma ni ɗan sanda ne. Ko ba wai saboda haka ya ce in je can in waƙoƙin 'yan siyasa, amma ni kan na ƙara sa sunansa a waƙa. Kuma masu faɗa har da gemu har da abaya da rawani. Amma da suka faɗa ɗin ne daga san bangon nan aka gayawa. Wanda ya zo yake ce an ce an aiko wani ya zo ya gaya mana, ce ina jiran sa ya zo ya gaya. Nace kuma inda ya zo ya gaya, zan ce masa da Malam Zakzaki shine ya ce in sa shi a waƙa. Akwai rana ɗaya da Malam Zakzaki ya ce a masa waƙa. Ai kira yake zuwa abu Allah ko ni in na bi shi ni ne na ƙaru, ba shi ya ƙaru da ni ba.
Kuma umarnin Allah ne in ba da gudunmawa iya iyawa ta akan al'amarin kowaye aka zalunta, ba ma shi kaɗai ba. Dan a lokacin da yake faɗa min shi wancan mai saƙon da ya zo, sai da ne masa misali da Sheikh Abdul Jabbar. Na ce masa ba ga Malam Abdul Jabbar nan ba. Ya akwai waƙa ɗaya daga cikin waƙoƙin da ne masa lokacin da ake wannan ƙadiya, kowace ɗaya hukuncin kisa ne a kaina, an kashe ni. Na ce ba to kuma har yanzu bai san ni ba, ban san shi ba. Wannan zuwan da shi ne zuwa na farko ziyara gidan kurkuku. Akwai wani bawan Allah da ya taɓa zuwa ta wata siga cewa ya yi mafarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in raka shi wajen Malam Abdul Jabbar. To kuma na je na raka shi, amma lokacin bai ma san kowaye ba. Na yarda din na je na raka shi, kuma sun yi abin da suka yi tun kafin a ga Malam Abdul Jabbar. In ba wannan ba ban taɓa zuwa. Har nake ce masa ka a tarihi na kamun wani abu wanda ba nan manta da shi ba, guda biyu, da kai da wani aboki na suka na wannan kace annabi ne. Ya ce to saboda annabi zan raka ka, amma ni a ka'ida ta ba na son wata alaƙa ta haɗa ni da wanda ake zalunta, ni kuma na fahimci zalunta sa ake, kuma na yunƙurin nake ba da gudunmawa a fagensa, a ce wani abu ya haɗa ni da shi, kawai zan ci gaba da abin da nake tunda Allah nake yawa ne ta gefe. Amma yanzu zaka karya min azumi na, zaka sai in je. To kuma na je din ma alhamdulillah, Allah ma ya sa ma ban ya gane kowa yi ba. Ma kuma ko muka dawo. An lura na ce sai wani ban Allah shi ma siƙa ce da aminci dalilin harka. Tun da nake kaga nan ban taɓa raka kowa zan je wajen wata budurwa ba. An lura na ce amma saboda siƙa da aminci a harkance a tarihi na shine na san na taɓa raka fira wajen budurwa. Ne ce oh wani ne muka zo. Na ce to kamun kai ne na ɗaya, shi ne na biyu, ko baka lura ba? Na ce to amma kaga ga abubuwan da muke, kuma da abin da muke a ciki hukuncin kisa ne. Akwai wani ba Allah da ya je ce sun je sun yi zama da wasu yan SSS da DSS. Ya ce da ya yake cewa mutanen sun ce suna so su kashe Malam Abdul Jabbar, amma yanzu lura in ma sun kashe shi, sai aka furta a wajen aka ce wannan shegen Uzairu Badamasin ya riga ya yi tsaya ya haɗe almajiran Malam Abdul Jabbar da almajiran Malam Zakzaky. Saboda haka yanzu an kashe shi ma almajiran Malam Abdul Jabbar in shi almajiran Malam Zakzaky za su koma. Ko baka to shine suka samu sabon strategy suka zubo a cikin mu. Wannan ya zo ya ce Malam Abdul Jabbar yana cewa da Malam Zakzaky kaza, ai kaza kaza, ai gashi da girman kai, baya kaza, baya karɓan matsala. Ko su kuma daga nan wasu a cikin su kuma kasa dalla wannan almajiran Malam Zakin hasada suke a Malam Sarki, shi kansa Malam Zakin kaza kaza. Jama'a, wannan magana da nake faɗa kun san da ta sa gaba ko? To mu shiga taitayin mu. Kamar yadda nake cewa, a matsayinka na ɗan gwagwarmaya a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowane ne malaminka, duk lokacin da aka ce azzaluman mahukunta sun kama shi, kowane sako aka kawo, in dai ba alhairi ba ne da ya gare shi aka ce shi ne ya ci, kar ku yadda a gungu, kar ku yadda a gungu. Saboda yanzu annan mutanen sabon strategy suka samu, suka san me suke wa mutane, su suka san me suke wa mutum in sai kama shi, in sai kai tsafa tsaban da ake zubawa da duk wani abubuwa da suke so, suka san menene suke, in sai kariya ta Allah madaukakin sarki. Kuma su bayan Allah nan aka shiga tsakaninsu da mutane, sai wanda aka ga dama ne zai gana da su. Kuma ko da yanzu nan kaga hatta su sai ai haka suke. Kuma ko lokacin da aka sauka ta shekara 3 wancan da ya wuce, ai sai sun farta wannan. Har yanzu tsara muke, tunda har yanzu ba mu isa mu zauna da kawai mutum ɗaya ne ba, sai an zo an samu a gaba. Kamar yadda Sheikh Abdul Jabbar da muka je din da na ga gandurobobi guda biyu muka zauna da su, da abin da muke muna tare da su, mu huɗu, shi shi ɗaya, muka zama biyar, da ganduroba guda biyu muka zama mu bakwai. Haka ake tattauna da abubuwan da ake tattauna. To kuma gaban sa yake faɗin irin waɗannan maganganu. Malam Zakzaky yana shirya masa makirci. Na ce Allahu akbar, na ce na zo makaranta, Allah mun gode maka gare da ashe haka aka rinka ya jagoran mu ma sarahatan ma Malam Zakzaky. To kun ga ashe akwai aiki. To idan kuka ji wannan daga cikin almajiran Malam Abdul Jabbar ya zace muku ai Malam Sarki ko ma wani labari ya bayyana da hannun Malam Zakzaky ake tsare da Malam Abdul Jabbar, to wannan makircin jahiliya ne, makircin Yahudawa. Dawar da suka shuka a cikin mata fito, muke bi muke gutsure mata kai, suna ƙara mata ban ruwa, suna tsirowa. An lura? To ita ce suka shuka yanzu, ba amma wai iya cikin mu ba, sun shuka a cikin almajiran Malam Sarkin su kansu a junan ana gwabza, sun zo kuma suna su shuka tsakanin mu da su. Abin da nake nuni a nan gun shine mu shiga taitayin mu da duk wani mutum da yake a kowane tsallake. Yanzu kaga kila ai a kama yanzu ba sun haɗa wuta ba a cikin mu ko sun zuma mutanen su suna zagan mana manya manyan malamai. Har nake cewa shi masu zagin irin su Malam Yakubu da suna da shugaba wanda yayi kama da Malam Yakubu, ai shine in ka zage shi zaka je karama ko Amma wa suke da shi? Ƙila wani ya ce kai kaji su wani da suke zagin Malam Yakubu ce ai a ce almajiran Malam Zakzaky ne, ce ƙarya kake yi, nan ƙara ma ce ƙarya kake yi. Ba Malam Zakzaky ya ce muna gane na tare da mu ne ba ta hanyar me su dinga zage-zage ko ba sa zagi? To duk wanda ya ga yana zagi ba almajirin Malam Zakzaky ba ne. In ya zagan maka Malam Yakubu, to ne ya gaya maka waye malaminsa. Mu Malam Yakubu malamin mu ne, almajirin shugabanmu. To duk wanda zai buɗe baki ya iya zage Malam Yakubu, to ka sani wannan mutumin zero ne, zero ne, bai da kowa, la shay'a ne, banzar bazara ne shi. To ka kula shi kuma aiki yake wa iyayen gidansa. Kai in ma bai yi ba sai sun kashe shi. Ai za ka sha mamaki wani mutumin bai na jama'a gunda bai dace ma a magana ba sai ga sun miƙe suna ai suna yi ne iyayen gidan nasu sun suna aiki saboda a gaba su ci gaba da rayuwa. Ba akwai wani sakarai da ya dinga surutu ranar Juma'a nan da ta wuce ba a mahallacin fage ko baka? To in bai ba kashe shi za su yi. Ya riga ya ci masa kuɗi iya wuya, dole kuma yin abin da suke so su yi. Amma akwai magana da ai bai dace ba. So nawa zai ke cewa magana ta shafi cikin gida ba a fitar da ita waje, amma su je su riƙe lasifika a bainan nazi a riƙa kaza wane kaza da kama suna da komai jama'a. To kai sai an gaya ma wani aikin wa yake. To mu shiga taitayin mu. Ni dai ganau ne, ba wai jiya ba, ganau ne. Kuma ga takarda nan da ya ba mu ma yake cewa wannan shine. To amma daga cikin abubuwan da ya zuba din, in ka cire batun wane da malam wane da malam wane na tare da shi da su irin su Malam Zakzaky ɗin nan, sai cewa ya hana yan shi'a masa daina zaman masa ziyara. Duk wannan da yana cikin makircin jahiliya. Amma manyan abubuwa muhimmai a ciki wanda za mu lura da shi shine yin zanga-zanga da sunan Sheikh Abdul Jabbar din. Ko baka lura ba? Nan an ce akwai wannan Malam Ibrahim Isa ko Sheikh Ibrahim Isa, an je an gaya masa cewa ya zo ne yana haɗa matasa za su zanga-zanga a ƙone-ƙone don a zo a ci gaba da tsare Malam Abdul Jabbar, a ce da sunan sa aka yi. Ko baka lura ba? Ba nan aka daɗe ana cewa wai almajiran Malam Abdul Jabbar sun ce amana sa ba sa fita muzahara ba. Nake ce a ai su ba muzahara ce ta dace da su ba. Rubuce-rubuce a social media da fito da hujjoji, amma muzahara suna yi tunda su ba su da tsarin da muke da su. Mu ma kun ga yadda aka keto mu, aka karya mana tsari, aka lalata mana tsarin harazanci da majalisai da halƙoƙi da zones zones, domin ana so a shigo da wasu. An lura aka lalata tsarin harazanci. To mu ma kenan da muke da tsaro, domin a shigo cikin mai abin da aka dama, a jefi soja, a ƙona motar 'yan sanda, dan a ce almajiran Malam Zakzaky ne hafizahullah, a yi masa sharri, a ci gaba da tsare shi. To ina ga wanda ƙofar take buɗe, su da an ba su da Harisa, ba su da tsarin majalisai, ba su da tsarin wannan ya san wannan, wannan ya san wannan. Mu ma da muke da shi an keta ma mana ga ya ce to almajiran Malam Abdul Jabbar ba su da daman fitowa a yi muzahara, sai dai in mu zami su shigo cikin mu su ma a haɗe gaba ɗaya a rinƙa yin abin da ake muku. Kai ba zanga-zanga muke ba kuma ba ƙone-ƙone ba. Kuma duk wanda ya zo da wata manufa, in dai wannan muzahara a hannun Harisawa take, a hannun harka take, to za ka ga an yi ta namun lafiya an tashi. In ma mai fitina ya zo, za a kama shi a mai da shi gefe a aji. In bayan an tashi a kai masa wake da shinkafa ya ci, a bashi ruwa mai sanyi ya sha, a ce malam wani daga ina kake, ya yi bayanai, a ɗauka ya yi tafiyarsa. Amma baka lura ba, za a tsintsince su. To amma da yake mutanen tsinannu ne suka lalata, suka zubar da kiman Harisawa. An lura da yake tsinannu ne, kai suka zama ba su da abokin rigima sai Harisawa. A idan matasan harka aka zubar da kiman Harisawa. Yaro in zai amince shi ba wani mai ba shi umarni, ba wani ɗan iska ne zai kaza, ya daki hari, ya daki ɗan sanda, ya daki soja. Ko ba ku lura ba? To wannan makirci ne na jahiliya. Menene maganinsa?
Addu'a.
Addu'a, addu'a. Kuma na lura duk mun yi sakaci, duk mun yi sakaci. Akwai izazal ɗin nan jama'a, mu dage da izazal ɗin nan kafa 9 alal aƙalla duk dare. Duk wanda ya taimaki wannan addini na Annabi Muhammad da iyalan gidansa, wanda ya dafa Malam Zakzaky hafizahullah, wanda ya dafa Malam Abdul Jabbar, mazlumai ne su biyun nan gaba ɗaya. Daidai da masu ƙala zaratan Allah ta'ala ka dafa masa. Wanda yake cutar da su, daidai da masu ƙala zaratan Allah ta'ala ka lalata su. Iza zulzilatil ardu zilzalaha, kafa 9 kafin ka kwanta bacci ka gaya wa Allah buƙatar mu a addinin musulunci a yanzu. Waɗannan mutanen mu zuba da su a haka, su su yi makircin su zo masu raba kan mu gani da mu da su, kafin Allah ya turo masu raba su da rayuwa su kuma. Domin za a yi addini.
Shi kuma Allah ya san matakin da zai ɗauka ya maganin wayannan azzaluman mahukuntan gaba ɗayan su all, kuma shi ya san me zai, amma mu dai namu shine mu yi addu'a. To kun ji dai makircin da yake faruwa. Saboda haka duk wanda ka je nan surutai dan yanzu akwai wani da yake ban labari jiya, yake cewa akwai wani, ina ga ma'aikaci ne zai same ke cewa Abdul Jabbar abin da yake yi halaka ne. Ina jin malam ne ma, Malam Abdul Jabbar abin da yake ai ba a hanyar daidai yake ba, ai kaza kaza kaza. To can wani abin da yake fara faruwa ya ce to kana ina, zo ka ji, ai dama na gaya ma kwanaki Malam Abdul Jabbar ba daidai, yanzu ga wani babba daga cikin almajiransa ya yi tawaye, ya ce ya bar tafiya ba daidai ba ce, ya gane ba Allah a ciki. Me yasa wannan babban ya yunkure ce ya fasa? Irin wannan saƙon da ake kawo daga ko a kawo mana takarda ko audio na malam sarki ya ce wani ya ci amana ta, ba tare muke da shi ba, shi kuma sai manta Allah yake aiki ba malam sarki ba. To duk abin da za a zo a gaya muku daga bakin malam sarki a ce ya ce kaza a kanka, ko zagin kai ko ya la'ance ka, kar ka samu damuwa. Yana wani mummunan guri ne, sai dai Allah ta'ala ya fitar da shi. Haka mu ma a yanzu duk abin da ake zagaya da shi a cikin musamman ta janibin jagora, kar ka yadda wani mutum ya kai ka bangon da zai sa ko audio ya kawo ma, ko audio ya kama ka ji muryar malam Zakzaky ce ta kama, ya kama sunan ka ya ce wani dan gidan wani kaza kaza, kar ka yadda da wannan abu. Suna cikin mawuyacin hali wannan bayan Allah, kuma shiryawa aka yi tsawon shekaru aka yi ana tsara ya za a yi a danne su. Me mafita nan shine Allah, shine zai kawo mana mafita. To Allah ya kawo mana mafita. Yawwa, ai mana afuwa. Irin wannan abun ne dole ne in ba haka ba yanzu ne in ba nan ni ne na je da kaina ba, to kaga ba zan fahimci wannan abun ba. To kuma ya ce yana buƙatar addu'a daga duk masoya. To kaga addu'a sai a ci gaba da yi. Sannan kuma ya ce bai imani da kowane ɗan siyasa cewa zai taimake shi ba. Haka zaka ji maganganun a gani. To kaga sai ka zaɓi sadidai wanda yake yaƙinan wannan haka yake har zuwa ga Allah. Wanda aka kai masa na ƙarya su kuma sai ka zubar da su, ka ce Allah ya mana maganin, ka ce Allah ya isa ma da wanda zai kai masa wannan magana. A ce dai malam Zakzaky wannan dattijo da ba ruwan, duba halin da yake ciki yanzu, shine zai kulla wani makirci a cewa ya ce a tsare wani a cikin gida. Kuma Malam Yakubu ya su kuma an ce wai an je an ce da sai Zakzaky a kurkuku, wai ai lokacin da kuka samu sauƙi an ce da Malam Yakubu ya ko da su ai su zo su karɓe ka su kai ka asibiti, sai suka ce wai a je kotu, ba za su karɓa ba, a haɗa a kotu. Jama'a duba Malam Haruna, yanzu ko kai ne aka ce ko jiya ake gaya mana yanayin Malam Turi suna da matsalar ciwon gwiwa da ciwon baya a yanzu halin da muke ciki, yanda za su ce mu je mu karɓo, sai mu ce a mu haɗa kotu. Jiya jiya ake gaya mana suna da matsalar ciwon gwiwa, kuma dama yana da ita, da ciwon baya. Ba ko a cikin rashin lafiyarsa ta yanzu shine ciwon kai, ba mu san shi da yawan ciwon kai, ciwon kai irin na Malam Yakubu ne. Ko a jiya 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 nan muke samun wannan labarin. To ka san irin wannan yan sanda wani zai ce kaji dan iska, kaji zai faɗo, zai fito da wata sabuwar. Kai ne dan iska, ne ba dan iska ba ne ba. Ni dan gidan babata ne da babana. Kai ne iska take yawo da kai. An lura kila ce to daga ina aka gaya ma? Oho, ba dai kusan yana nan bai hannun ku. To mun ji cika wannan da jaraba yake ku ta ina ake jin labari ma. Allah ya mana maganin azalimai jama'a. Allah ya dafa mana alfarma annabi, ya taimaki malam Zakzaky ya warware wannan kulli, wannan kulli da suke kullawa da babu da suke dasawa. Allah ya tashi da su, Allah ya sa ya tashi da su insha Allah. Malam Haruna, mu shiga hidaya din ko? To insha Allah.